Haske ya billo ana ta Hausa Bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fi.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan lokaci kuma a cikin shirinmu mai albarka, wato shirin Goron Safiya, wanda muka saba kawo muku a cikin tashar mu ta Hausa Bakwai. Shiri ne da muke kawo muku shirye-shirye domin nishadantar da ku da kuma ilmantar da ku da kuma kawo muku saƙonni daga kowane ɓangare na wannan ƙasa tamu da kuma jihohinmu gaba ɗaya.
Yarda da aminci ke na riƙe, soyayyar gaskiya ban miki ƙwange ba.
Saƙon zuciya ta ni ma zan faɗi, yan Balarabe ni dai kai na saka raina.
Saƙon zuciya ta ni ma zan faɗi, mai sona ni ke ce na saka a raina. Burina kirke so kar ki cika, komai wahala mu tabbace. Tsara ba ta barin ƙwaya adabi, karki musu ki tabbace. Burina kirke ƙaunar ki nake, nisan ki akan shi ne fice.
Tsarabar mu ta farko a yau, wato mun zo muku da tsaraba akan ƙungiyar karamar hukumar da ta gudanar da bikin naɗin dagatai fiye da guda 20 a faɗin wannan jiha. Wannan tsaraba ce daga wakilinmu.
Walin Kudu an naɗa, Walin Kudun Katsina, Alhaji Muhammadu ya tuni mu mai raba alkhairi. Zauna ɗan dace da babu mai irin rawani naka. Walin Kudun Katsina, in baka mu muna yi ma murna sarauta. Saraki na dan Allah Muhammad Barau, ka zama kainuwa a cikin ruwa. Ƙarashin yaƙi, Walin Kudun Katsina mai halin gaskiya.
Saraki na dan Allah ka zama kainuwa a cikin ruwa.
Muhammad Barau,
Ƙara shirin yaƙi.
Walin Kudun Katsina mai halin gaskiya. Bani zai Allah kai nake wa bauta ba ba kawa. Idan ka amince mun maƙiya ba masu gana kowa baya. Kada yake yi mini in ka daina yi mini ai ba zan rayuwa. Ko a fagen waƙa yau da in tashi ya batu na kan gaskiya.
Saraki na dan Allah ka zama kainuwa a cikin ruwa.
Muhammad Barau,
Ƙara shirin yaƙi.
Walin Kudun Katsina mai halin gaskiya.
Tashi ka hawa kan dokin kawali.
Zama kake sirri na zage, Walin Kudu Dakta Muhammad, ambassador mai alkhairi, kai baka zamto rago ba.
Igudu mai sai gudu gane shona yi maka waƙa. To ku zo mi bi bayan dakta, ambassador yake ya san aiki. Muhammad Barau Tanimu, Walin Kudun Katsina wanda ko.
To ku zo mu bi bayan dakta, ambassador yake ya san aiki. Muhammad Barau Tanimu, Walin Kudun Katsinawan Dukko. To ku zo mu bi bayan dakta, ambassador.
Wani mai sarki. Nadin da kowa ya zo, kowa ya zo.
Amin Walin Kudu a samu mai Barka da marasa. Da mu aka je, da mu aka dawo. Da mu aka je, da mu aka
Amin na Sarkin Katsina. Amin na Sarkin Katsina. Amin na Sarkin Katsina.
Amin Walin Kudu.
Mu maroƙan sarki ga mun biyo. Kana yi ma wani barka kai ake ma. Kana yi ma wani barka kai ake ma.
Gama Allah ya kawo mu ko ga gida. Dama ta ba kai ba mu zuwa ko ina nan za mu. Kuma gama Allah ya Sha Allah.
Kai ka sani, kai ka samu.
Sarki ba ba sarki ba wanda yake ba.
Walin Kudu mai sarki. Kai ka san Walin Kudu mai sarki.
Rai ya daɗe tambara ajin sarki, Walin Kudin Katsina wani farko, ɗan ɗa da bai da tsoro, Dakta Muhammad Bara'u Tanimu, Walin Kudin Katsina mai girma. Walin Kudin Katsina wani farko.
Waƙar naɗin Walin Katsina.
Walin Kudin Katsina wani farko.
Mai daraja Walin Katsina.
Walin Kudin.
Sunana Ambassador Shehu Mamman Bakori, Kilishin Bakori. Kuma Dr. Tanimu Muhammad Bara'u abokina ne, amini na ne, kuma abokin hulɗatayya ta ne ta hanyoyi da dama na ciyar da ƙasa gaba.
Ranka da gashi wannan rana ce wanda aka naɗa Dr. Bara'u a matsayin Walin Kudin Katsina. Me za ka ce ma al'umma jihar Katsina, musamman da ke?
To, shi ne Walin Kudin Katsina, kamar yadda muke gani, kamar yadda kuma jama'a suke gani, mutum ne mai son jama'a. Kuma duk wanda ka ji an ce wali, to mutum ne mai son adalci. Saboda haka Alhaji Muhammad Tanimu Bara'u mutum ne salihi, mutum ne mai son jama'a, mutum ne kuma mai son taimakon al'umma. Saboda haka iya lokacin da muke tare da shi, na san zaman da muke yi a koda yaushe shine na yadda za mu tafiyar da wannan tafiya gaba ta ƙungiya wadda ke shugabanta mai suna Tsibirin Island.
A matsayin ka na tsohon saraki da saraki wanda ka riga shi samun sarauta, ka san kadin wannan na sarauta, a wasu shawara za ka ba Dr. Bara'u a matsayin shi na Walin Kudu?
To, alal hakika kamar in san shi mutum mai haƙuri, mai son jama'a, zan ƙara kira gare shi da ya ƙara juriya. To, shi shugabancin jama'a sai da haƙuri, shugabancin jama'a sai da juriya, shugabancin jama'a sai da tausayi. Saboda haka Muhammad Bara'u Tanimu ya zama wajibi bisa ga yadda aka ɗora mishi wannan nauyi a yau. Mai martaba Sarkin Katsina ya hore shi, ya hori jama'a, ya hori kowa, da wanda aka naɗa a yau, da wanda aka naɗa baya, da wanda ba naɗa ba, da mu yi adalci, mu so 'yan uwanmu, mu taimaki al'umma, mu kuma mu tsoron Allah. Saboda haka akwai ƙalubale tattare da wannan tafiya. Dole ne a daure, a yi haƙuri, a ci gaba da tausaya ma jama'a, a ci gaba da taimakon mutane kamar yadda aka saba. Bayan da haufi kan Dr. Bara'u Tanimu, tun da muka taho wannan tafiya, tafiya ce muke yi ta taimakon al'umma. Saboda haka za a ci gaba insha Allah.
Yani wani goro za ka ba al'umma musamman?
Goron zan ba al'umma shine ina musu albishir cewa kamar yadda aka da Bara'u Tanimu, dukkan mutane suke nan wani mafi yawancin sun je naɗi na da shi. To, tafiyar da muke gaba ɗaya ta taimakon al'umma ce. Saboda haka ina da yaƙinin cewa kamar yadda ake ci gaba ko aka taho da taimakon jama'a, za a ci gaba da taimako, ba za a fasa ba insha Allah. Za a ci gaba sai ma abin zai
Za su ji sunanki da kuma dangantakarki da Walin Kudin Katsina.
Sunana Hajiya Hindatu Usman Koguna. Dangantaka ta da shi mai gidana ne.
Ya kika ji da aka ba Walin Kudin Katsina, aka ba Dakta Walin Kudu?
Gaskiya na ji murna sosai, na ji daɗi a raina. Ubangiji Allah ya taya shi riƙo, Allah ba shi ikon yin adalci. Allah Ubangiji ya taimaka mishi, Allah ya mai jagora.
Amma wani sako gare ki ga al'ummar jihar Katsina?
Saƙon da nake da shi ga al'ummar jihar Katsina, su zama masu biyayya ga shugabanninsu, kuma su kuma shugabanni su yi adalci tsakaninsu da talakawansu, su kuma talakawa su yi biyayya, su yi da'a da yin biyayya ga shugabannin, sai da za su ba da ƙarfin gwiwa wurin shugabannin, za su ji daɗi, su wani hazama a cikin ransu, a zuciyarsu ji daɗi an nemi su biyayya.
Na'am. To, a matsayin ki na uwar gida, shawarar farko me za ki ba shi a kan wannan mulki da ya hau?
Shawarar da zan bashi na farko shine ya zama mai adalci a garuruwan da aka bashi wakilci. Na biyu kuma ya zama mai kulawa da mai kula, mai bin shawarar talakawan shi idan sun kawo korafi garinsu ana Local government ɗinsa ana son ka abu kaza wurin sarki ya zama mai jagora na gari.
To a matsayinki na gimbiya, ke ma kin zama basarakiya, an ce ma mata soja soja.
Na?
Me za ki ce ma mata?
Mata, abin da zan ce masu, dukkan mu gaba ɗaya mai biyayya na aure don mu samu rahama gobe kiyama.
To masha Allah. Mun gode.
Ubangiji Allah ya taimaka mashi, Allah ya bashi ikon riƙo amana, ya bashi.
Kake da Walin Kudin Katsina da aka naɗa.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Maimuna Muhammad Bara'u. Ni ne babbar diyar Walin Kudin Katsina.
Dole gimbiya kenan. To ya kika ji da aka ba mahaifinki sarauta?
Gaskiya yau ba abin da zan ce sai in ce alhamdulillah lazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Muna godiya sosai sosai ga Ubangiji, domin Allah ne kaɗai ya isa ya ma mutum irin wannan gatan. Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, kuma mun gode ma masoya sosai sosai da suka taru mun taya mu murnan ci gaban da ya samu babanmu.
To wani sako gare ki ga talakawan jihar Katsina da yake mulka?
To, saƙon da nake da shi shine dukkan mu gaba ɗaya ina fara roƙonmu daga farko tukunna mu sa su a addu'a. Allah ya ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu. Allah ya ba su ikon sauke haƙƙin talakawa da ke kansu. Su kuma talakawan gaba ɗayanmu ina roƙonmu mu riƙa taya su da addu'a, Allah ya ba su wannan ikon sauke wannan nauyin da Allah ya ɗora musu.
To amin. Hajiya Ummi, akwai wani abu da zaki ce ga mata?
Ba abin da zan ce ga mata wanda ya wuce kamar yadda da muke matan dai mu ƙara riƙe matsayinmu a matsayin matan, saboda mace duk inda take tana da daraja sosai da sosai, ko a gidan mijinta ko a gidan iyayenta, mace duk inda take mai daraja ce. To inda kika riƙe mutuncinki, kina nan da darajarki duk inda kike, kuma sannan ko da yaushe a matsayin maɗaukakiya kike.
Ko za ki iya tuna dalilin da ya sa aka ba?
Babanmu dai ba zan ce yaban kai ba, amma daidai gwargwado mutum ne mai mutane, kuma sannan mai son yin adalci wurin hulɗa da al'umma, kuma sannan mai son mutum ne wanda yake son sauke haƙƙin zumunci kamar yadda ya koya a wurin mahaifiyar shi. Ko mu ma muna fata mu koyi wannan halin na kirki. To wannan kaɗai shi ya ja mishi soyayyar al'umma har ya sa yake son taimakon mutane, kuma har ya kawo ga wannan.
Tsoro. Dakta Muhammad Bara'u Tanimu, Walin Kudin Katsinar mu ya girma. Walin Kudin Katsina na farko.
Waƙar naɗin Walin Katsinawa.
Walin Kudin Katsinawa na farko.
Mai daraja Walin Katsina.
Walin Kudin Katsinawa na
Dakta Muhammad Bara'u Tanimu ya kai.
Walin Kudin Katsinawa na farko.
Naɗin ka Sarkin Katsina yayi.
Walin Kudin Katsinawa na farko.
Abdulmumin sarki mai alfarma.
Walin Kudin Katsinawa na farko.
Sun kuya masgaye babana, na durkusa ina ban girma. Ranar naɗin ka mai alfarma, Walin Kudin ma Allah ya yi ma. Zaman ka lafiya, tashin ka lafiya.
Mai halin ƙwarai jan zakin maza, sannu dai Dakta Bara'u Walin Kudu, sannu zaki sadauki. Farkon yabo sunan Allah na fara gwanina, mai dare da Na shi ke da ikon mu bayi. Allah da ɗo salati ga Mustapha ɗan Amina, wanda duk ya bi annabi ɗa ya sami tsira. Mai halin ƙwarai jan zakin maza, sannu dai. Dakta Bara Walin Kudu, sannu zaki sadauki. Birnin naɗinka yau ya zama wajibi in yaba ma. Dakta Bara'u Tanimu gwarzon mazaje, masanin sufiyo mai halin karramawa. Ambasada mai kishin talaka da gaske, baya goya marayu dutsen duwatsu. Sarki ya baka sarauta dan yayi bama da ƙoƙarin ka dan san jama'a na yankin ƙasa ta. Mai halin ƙwarai jan zakin maza, sannu dai. Dakta Bara Walin Kudu, sannu zaki sadauki. Mutumin kirki dakta mai san mutane, kuma mai haƙuri mai halin karramawa, kuma mai ilimi ne sananne a yanzu. Ƙasa ƙasa ya je jarumi yayi karatu. Wannan sarakin ba kurege ba ne ba, ballantana da ya hange mu ya sake masauki. Mai halin.
Yanzu kuma za mu je ɓangaren nishaɗi domin nishaɗantar da ku masu kallon mu.
Sarautan hasken ta har furen ya yi huda, ta fito a mahaifinta, Rabbi ne ya amince. Ita kadai wacce ake malaman sarrafa kyalakan da ba shi da hula, ba ta can a tajallin cikin da na fata dalla. Aba kausai ne sarrafa tulu sai madalla, shi ya sa ta zamo bayyanar abin a asirce. Ita kadai wacce ake gane ko karama fahimta oho, an faɗa mana kullum da shan take yin toho. Bayyanar annabi ce ta ko'ina ho, shugaba asali zara bayyanar asalin ce. Ita kadai wacce ake. Tai kama daga kalban wakalaban shi kenan, in ka ganta ka ce gafa bayyanar zatin nan. Shugaban mata garkuwar maza ita kenan, sitirar musulunci ta sarrafin kudura ce. Ita kadai wacce ake. Cikar kyau daga ta fito ake shi newa, ga kamalar zati mafi cikar burgewa. Dausayin nama duka can ake hutawa, san ma'aiki in babu Faɗima shirka ce. Ita kadai wacce ake. Da ba sai ka faɗi akwai Allah ba, la sharika lahu ban ji wanda bai gane ba. Duk da dai hangen da alama shiga birnin ba, yan uwa mu sani Fadima kaɗai hujja ce. Ita kadai hujja ce. Mai daban da gida ne ta gaske gasken gaske, wanda in ta raya ma ana gani nan take. San ta baya isa garkuwar jiki ko silke, arifai suka ce sai da shirin mai zance. Ita kadai hujja ce. Da Mansura mai cire zaton mai waige, haura walin siya gurin zuwan mai hange. Yau mazajen duka zuciyarsu ta tsatsage, sun ga tsabar girman da ke kure mai rance. Ita kadai hujja ce. Ina ko ta ina fanin ta alkhairi ne, ba ta buya kuma ba ta bayyana aiki ne. Kun sanin Fadima hanya hanya an kasa ne, dole kanwar nakiya bar wa Allah zance. Ita kadai hujja ce.
To, barkanmu da dawowa. Sai kuma labari na gaba, yadda za ku ji labari daga ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara wanda ke nan Kano a kuma unguwar Ƙofar Ruwa, yadda suka gabatar da taro na musamman domin ba da gudunmawa ko kuma ba da goyon baya.
Ƙungiyar masu gyaran motoci, wato ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara domin samar da cigaban al'ummar kasuwar Ƙofar Ruwa da ke nan cikin birnin Kano, ta gudanar da taro domin ƙara haɗin kai.
Mu haɗu mu gyara duk Kano gaba ɗaya. To alhamdulillah, wannan ma abun yabawa ne. To kamar da na faɗa, muna so duk mu raba ƙungiyan fom ɗin ƙungiyan Ƙofar Ruwa gaba ɗaya, kowa ya samu wannan fom ɗin ya cike da members ɗinsa, Idan ya shigo mai kawo mana fam ɗin, sai mu haɗa mai submitting gaba ɗaya. Komai farko zai yi ƙarshe. Taro ya yi kyau kuma Allah ya masa albarka taron. Duk wanda ya zo taron nan, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya sa yanda muka zo na muka haɗu lafiya, Allah ya sa kowa ya kuma gidan shi lafiya kalau. Kamar yadda shugabanmu Aminu Goma Mata ya faɗa, ya yi magana akan fom ɗinmu. Fom ɗin yana nan, muna so mu ba wa ƙungiyoyi ne duk wanda suke cikin ruwa. Mu abin kamar yadda ya faɗa, mu mun zo ne, mun shigo ne don tafiyan ruwan gaba ɗaya. Fom da muka samo, da muka amfanin fom ɗin, muka ci gaban da take cikin fom ɗin da kuma muhimmancin fom ɗin, sai muka ce za mu yi photostat ga da yawa, za mu raba duk wani ƙungiya da ke cikin ƙofar ruwa. A cikin ƙungiya wajen 52 da ruwa, kowa sai mun bashi guda ɗaya.
Matasan da suke a nan wajen, matasan nan fa sun fi dattawan fa yawa. Matasan nan fa sun fi duk inda za a yi taro za ga duk matasa ne a wajen, kuma ya zama koma baya, kuma su ne ƙashin komai da komai a Najeriya gaba ɗaya. To don Allah a taimaka mu shiga mu fita, mu kuma za mu kaɗa. Duk inda ƙuri'a take a kasuwan nan, a hannunmu take. Duk inda ƙuri'a take tana hannunmu. Da mun ce a fito a kaɗa, wallahi za a kaɗa ta, za ta tafi ba jira. Amma sai an zo a taimaki kasuwan nan. Don Allah a duba, saboda mutanen kasuwan nan suna da damuwa fiye da na bakwa zato. Ga hanyoyi, yanzu a ce magariba ta yi ƙarfe 6, kasuwan nan a dundumi take, duhu. Shi yasa ina jin dan uwa abokin aiki yake magana cewa an shigo ai sata ai kaza, haka za a je a fasa shagunan mutane, a je ai kaza ai kaza, saboda duhu ba haske cikin kasuwan nan. Ya kamata dan Allah a girmama wannan kasuwa, gwamnati ta kullo da wannan kasuwa a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, wannan Mu Haɗu Mu Gyara. Dan Allah a shige ta, Allah ya mai da baƙi gidansu.
Taron dai ya samu halartar alƙalin kasuwar Alhaji Abubakar na Madina.
A kullum ita gwamnati akwai abubuwan da ake yi gwamnati ta shigo ciki, akwai abubuwan kuma da za gwamnati ba za ta yi muku. Duk lokacin kuma da aka samu akasin haka, to ba abin da za ka gani a gwamnatance, saboda ita ayyuka ne suke mata yawa, sai an bibiya. Duk lokacin da aka ce ana wani abu na al'umma, aka zo cikin taron jama'a, aka ga cewa duka kowa ya zo da nashi ajiye, aka gana aka yafi kowanne kyau, to wannan kawai sai kawai Allah godiya, ba yin ka ba ne, yin Allah ne, wani hukunci ne daga Ubangiji.
A nata jawabin, shugabar mata Hajiya Bilkisu Muhammad Sani ta bayyana cewa.
Muna alfahari, muna murna da mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kusan Dala, ƙaramar hukumar Dala ta amfana da abubuwa da yawa. In Allah yadda za su ƙara daga inda Baba Ganduje ya tsaya. Taimakon wannan kasuwa, za a ɗauki matasa, za a taimaka musu da jari, za a haɓaka abubuwa na ci gaba na zamani insha Allah. Kamar yadda na ga dandazon matasa maza da mata sun zo, mu haɗu a mu gyara a wannan ƙungiya mai albarka.
Daga bisani mai ba gwamnan jihar Kano shawara akan harkokin ƙungiyoyi masu zaman kansu, Alhaji Aminu Salisu Ƙofar Mata, ya ci gaba da cewa.
Abin da muke so, insha Allahu, za a nemi guri wanda za ku ringa wannan harkar sana'o'i, wanda za a yi gidan wanka a gurin, wanda za a ringa kawo mutane ma kuna koya musu irin wayannan sana'o'i naku. Sannan abu na uku, insha Allahu, ko a ɗebo ƙwararru wanda suka iya gyare-gyare na mota da irin wannan kayan spare part ɗinku, ko kuma a tsinci wasu a fita da su a koyo musu domin su koyar. Gwamnati tana son irin wannan. Akwai guri da aka buɗe can, vocational training, can hanyar Kwanar Dawaki. Insha Allah za mu yi magana da mai girma gwamna mu ga yadda za a ɗebi wasu matasan a daɗa koya musu.
Sunana Mansur Usman Adam, mataimakin mai ba gwamna shawara akan kungiyoyi da al'umma na jihar Kano. Kuma babban makasudin zuwan wannan taro na wannan ƙungiya na Mu Haɗu Mu Gyara shine domin mu ga cewar mun kira gare su ta yadda za su shigo su mara gwamnati baya, su ba mu gudunmuwa a zaɓe mai zuwa, ta yadda muke so mu samu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya kasance gwamnan jihar Kano.
To mun yi bincike, wannan ƙungiya ba ta taɓa amfana da wani abu na roman demokaradiyya na gwamnatin Kano ba, kuma ga ta shigo harkar siyasa. Ya kake gani ga wannan ƙalubale da ake?
To alhamdulillah, kasancewar abin da ya sa wannan ƙungiya ba ta taɓa amfana ga gwamnati ba, ba wani abu ne, su daga su ne da sun rubuta sun kawo gwamnati cewa su ma suna tare da gwamnati, suna buƙatar a sa su idan abubuwa ya taso za a ɗauko. Gwamnati tana wani abu da ya shafi kungiyoyi wanda take ɗauka take ba kungiyoyi waɗanda suke da rijista da gwamnati. Don haka a matsayin wannan kasuwa da take da ƙungiya mai Girma ya kamata tun farko ƙungiyar su kasance sun yi rijista da gwamnati, da yadda gwamnati za ta san da zaman abubuwan da suke yi, ita ma ta shigo.
Muhammad Sani Ibrahim Kaita daga jihar Kano a tarayyar Najeriya, a labaran wakilan Hausa Bakwai TV.
Inda kowa ya take ta nan take farawa, inda babu jiki ita a nan take motsawa, inda ba magana nan take furtawa, inda ba hawa nan gurin take takawa, inda ba iya yi a nan take tsarawa, inda ba ƙofa ita ta nan take bullowa, inda komai ya rufe gurin take buɗewa, inda babu rashi itacen take karɓowa, ran da ba shi da rai santa ne yake rayawa, jikin da bai da jiki ita kaɗai take samarwa. Da ita ke farawa, da ita ke karewa, da ita ake tsarawa, da ita ake shiryawa, da ita ke karbowa, da ita ke bayarwa, da ita ake hangowa, da ita ake nunawa, da ita ke tafiyarwa, da ita ke komawa, da ita ke dawowa, da ita ke kudirewa, da ita ke furtawa, da ita ke sadarwa, da ita ke buɗewa, da ita ke kullewa, da ita ke nusarwa, da ita ke yarjewa, da ita ke yaɗawa. Ga mai bida samu ce, ga masu shi ƙari ce, ga mai rabo hanya ce, ga mai jiki sutura ce, ga kasuwa jari ce, ga rayuwa buɗi ce, ga tanadi kadara ce, ga talikai rama ce, ga duniya ni'ima ce, ga lahira kuɓuta ce, ga ɗan adam daraja ce, ga aljanu nasara ce, ga mala'iku fitila ce, ga mai gani zati ce, ga mara gani kwa ido ce, ga shugaba tsoka ce, shugaba ruhi ce. Ita kadai wacce ce, ita kadai wacce ce. Adiran amari dan ka ƙara ban dacewa, daidai dai yawar ka kai kake tsarawa. Wani yaban sanyo faɗi masu dacewa, bani kaifin harshe ka ban mabuɗin zance. Ita kadai wacce ce. Kai salatin ka ga wanda ke gaba mu kulawa, kai kama da tajallin ka annabin shiryarwa, wanda ya rasa ta sai ta har take zarcewa, alihi da sahabbansa yadda duk ta kasance. Ita kadai wacce ce.
To, duka-duka a nan muka kawo muku wannan shiri, ƙarshen shiri namu na Goron Safiya, wanda ni Hafsat Musa Tanimu nake kasancewa da ku, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
Haske ya billo, ana ta Hausa Bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi.